Ai yanzu duk wanda zai tambaye ki wane ne elected, za a ce Nasiru Yusuf Gawuna. To amma lokaci ake jira kotun koli ta tabbatar da shi. Idan kotun koli Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ta bashi dama ta tabbatar da shi ne zababben gwamnan jihar Kano, to mutanen Kano za su dara kuma za su murna, za su yi farin ciki ga samun Nasiru Yusuf Gawuna. Ɗaya daga ciki akwai wanda ya ɗauki power bank, ka dawo da maganar, ni sunanka ba zan ɗauke shi ba, dole ne ka dawo da kayan. Idan ka dawo da kayan zan ban magana, idan baka dawo da kayan ba zan dawo zan ci gaba da magana.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To Abdullahi Rinji, me ke tafe da kai?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Ubangiji subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gurin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar jihar Kano, ba illa al'ummar jam'iyyar APC, da farko za mu fara gode muku da irin addu'o'i da ake ta yi na samun nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda da ikon Allah da girman Allah nan da takaitaccen lokaci kira da ake ta yi Gawuna is coming, Gawuna is coming, in Allah da Gawuna zai ƙaraso. Na yanzu Gawuna ya wuce is coming, Gawuna ya zama is arrived, kuma Gawuna is gwamna ma yanzu zaka ci. Shi yasa muna tabbatar wa al'ummar jihar Kano su ci gaba da addu'o'i. Kullum propaganda da 'yan Kwankwasiya za su zo da ita ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Yanzu maganar da jiya ake ta yi, ake maganar an je an sasanta da jam'iyyar APC, Abba zai koma jam'iyyar APC. To idan ka koma jam'iyyar APC, abin tambayar da Allah, masu nazari mu zauna mai maganar hankali, ku da kan kowa ya ba kansa amsa. Idan Abba ya koma jam'iyyar APC, shikenan a matsayinsa nawa? Na farko kaga dama jam'iyyar NNPP ta ce ba ɗanta ba ne. Idan kuma ya koma jam'iyyar APC, nan ma ba ɗan cikinta ba ne. Shi kuma Nasiru Yusuf Gawuna, shari'ar nan ana yin ta ne tsakanin Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna, jam'iyyar APC, jam'iyyar NNPP. To NNPP ta ce wannan ba ɗanta ba ne, ita kuma APC ta ce wannan ɗanta ne. Kaga magana ce ta an zo gabar da tunda har jam'iyyar NNPP ta yarda wannan ba ɗanta ba ne, ita kuma APC ta ce wannan ɗanta ne, to dole ne a samu damar da za a zauna a gaya mutane gaskiya. Mutane a gaya muku gaskiya, duk ɗan Kwankwasiya idan ka gan shi a firgice yake, tun daga kan professor, dakta, advisor, kwamishina zuwa MD, duk wani wanda yake gwamnatin jihar Kano a rikice yake, ba shi ma da inda zai nufi kansa, saboda magana ce harka ta lalace, harka ta zama abin ta zama. Yasa da yardar Ubangiji Nasiru Yusuf Gawuna zai zo jihar Kano. Abinda ba sa so a faɗa musu, Nasiru Yusuf Gawuna zai zo jihar Kano. Shi yasa 'yan Kwankwasiya haukan da ya kama su, maganin da ake ba su da tara tara, wallahi yanzu ya kamata a ƙara musu, a ringa ba su hamsin hamsin, saboda haukan ya fi ƙarfin tunanin mutane. Yasa Nasiru Yusuf Gawuna da yardar Ubangiji zai shigo Kano, kuma idan ya shigo Kano za a yi abubuwa da dama da tallafa mutane da taimakon mutane da kawo tsarurruka, ba illa shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas Sunusi.
Waya ina kuka ji maganar wannan sulhu tsakanin Abba da
Wannan maganar sulhu 'yan Kwankwasiya ne suke taɗa ta. Kin san na gaya miki kusan ko da yaushe 'yan propaganda ne su, tsarin su kenan. Duk mutumin da zaka ce yanzu mai shari'ar Osadabe ta tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna, aka tafi appeal, masu shari'ar nan su uku suka tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna. A cikin su darajar da Ubangiji ya ƙara musu, sai mutum biyu ya ɗauke suka koma su kotun koli, kuma ana kyakkyawan zaton da su a cikin wanda za su yi hukuncin, tunda maganar da fa ake har yau ba a rantsar da alƙalan da za ma su saurari shari'a.
Amma fa magana har yanzu amma fa har yanzu maganar na kotu.
Alƙalai biyar ne za su Maganar da take kotu, ai yanzu duk wanda zai tambaye ki wane ne elected, za a ce Nasiru Yusuf Gawuna. To amma lokaci ake jira kotun koli ta tabbatar da shi. Idan kotun koli Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ta bashi dama ta tabbatar da shi ne zababben gwamnan jihar Kano, to mutanen Kano za su dara kuma za su murna, za su yi farin ciki ga samun Nasiru Yusuf Gawuna. A sannan zan koma karamar hukuma ta Gwale. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba dama a kwanakin baya an samu wata problem, majalisar dokokin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shi speaker nata na yanzu, duk da ɗan awon igiya ne kawai, abin da gwamnati ta tura mai da su da yawanci membobin cikin majalisa abin da suke kenan, ba abin da al'umma suka aika su ba suke. Aka suka jagoranci majalisa, suka dakatar da shi kakakin majalisa, suka dakatar da shugaban karamar hukumar Gwale Khalid Isaac Isu. Bayan sun dakatar da shi wajen wata 2, ko ta yi hukunci a jiya ana saura kwana ɗaya ya cika wata 2, ko ta yi judgment ta tabbatar da Khalid Isaac Isu ma ba a tabbatar ma da laifin da ake zargin sa da shi ba, ma ba a tabbatar da shi ba. Inda kotu ta tabbatar ba a tabbatar da laifin ma da ake zargin sa da shi ba, sai kotu ta ba da umarnin Mutumin nan ya koma ofis ya kama aiki. To amma abin da zai baki takaici, zai baka haushi, a ƙaramar hukumar Gwale aka samu sabida waɗanda ba sa kishin ƙaramar hukumar Gwale, ba sa son Gwale ta zauna lafiya, suka aika aka ƙona gurare da dama cikin sakatariyar ƙaramar hukumar Gwale. Duk ɗan ƙaramar hukumar Gwale bai ji daɗin wannan abun ba, kuma muna Allah wadai duk wanda yake da sa hannu cikin wannan al'amarin, Allah ka tona mai asiri, kuma Allah ka binciko shi cikin gaggawa, saboda wannan abun baƙin ciki ne. Sanda Khalid Isa Diso aka tabbatar da shi, majalisar dokoki ta ce ta tsige shi. Duk wata kafar yaɗa labarai da aka ba da sanarwar nan, Khalid a ranar yaba ofis. Kai mai isa kotu ta ce ta dakatar da kai, kai ba za ka dakata ba. Za ku je ƙaramar hukuma ku tusa mata wuta, ku ɗebo yara waɗanda ba a cewa komai, yara fitinannun yara a gari, ya zamanta Gwale ba a son ta zauna lafiya. Shi yasa wannan abu mu ɗan Gwale mun ce Allah, duk wanda yake da sa hannu, Allah ka tona mai asiri cikin gaggawa. Jagoranci dole ne yaro da babba, ƙarami da babba, duk matashi a ƙaramar hukumar Gwale dole ne ya zo ya zauna ya bi Abdullahi Abbas. Kuma babu a ƙaramar hukumar Gwale uwa uba wanda take taimakon mutanen Gwale kuma take ta yadda da al'amuran 'yan Gwale kamar matar Abdullahi Abbas Sunusi, Hajiya Mama, Hajiya Zainab Abdullahi Abbas. Zainab Abdullahi Abbas duk abin da ake a Gwale ita ce. A baya a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, irin ƙoƙari da ta yi wa matan ƙaramar hukumar Gwale, shi yasa ba za mu taɓa manta da Hajiya Zainab Abdullahi Abbas ba. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ban mai da kai baya ba.
Abin da kika yi na baya.
Ban mai da kai baya ba. Tunda an ce ba ku yi tawakkali a baya ba, to a kotun koli za ku iya yin tawakkali kenan.
Kotun koli ina so in tabbatar miki Nasiru Yusuf Gawuna da yardar Ubangiji za ta tabbatar. A ƙarshe muna kira ga mutanen jihar Kano, ba illa yaranmu da abokananmu. Ya zamanta idan za mu ringa siyasa, mu ringa siyasa ta tsafta, ba mu ringa shiga mu je can a ce yau ga laifinmu, gobe mu je can a ce ga laifinmu. Duk yaron da zai ringa zuwa yana samo wa ƴan yana ɗauko wa ƴan midiya abun magana ko kuma yana ɗauko abubuwa, shi yasa muke faɗa sanda muka ce Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabu yana hidima ga al'umma, yana taimakawa mutane, mutanen nan yaran nan su aka ta turuwa suna cewa Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabu baya taimakawa mutane. Shi yasa yanzu ga zargi ya yawa a cikin wasu gidajen rediyo, an nemi wasu kayan aiki an rasa, kuma zargin ya fi ƙarfi akan ku kuka ebi kayan nan. Wajibi ne cikin yaran nan sai kun fito da kayan nan. Idan mun kira ku a waya mun gaya muku gaskiya, ya kamata ku aikata. Idan ba za ku aikata ba, za mu fito za mu kama sunanku, mu ce da wance da wance abu kaza da abu kaza da aka ɗauka. Amma yanzu lokacin rufe asiri ne. Idan kun je kun da kayan nan, mu da ku zancen za a yi shi, za a rufe. Idan ba ku da kayan ba, idan ba a da kayan ba, magana za ta tashi.
Wai me yasa ba za ku gode wa Abba ba sakamakon?
Amma zan ɗan ba da misali ɗaya daga ciki, akwai wanda ya ɗauki power bank. Ka dawo da maganar, ni sunanka ba zan ɗauke shi ba, dole ne ka dawo da kayan. Idan ka dawo da kayan zan ban magana. Idan baka dawo da kayan ba, zan dawo zan ci gaba da magana.
To me yasa ba za ku gode wa Abba ba sakamakon da zaman lafiyan da ya kawo a jihar Kano?
Abba Kabiru Yusuf To yanzu ana zaman lafiya a jihar Kano. Na gaya miki cikin yaran mu yan midiya suna irin wannan abubuwan, kuma rashin ba a taimake su ba ne. Yara ba su da sana'a yi, sai ka zo ka je ka zauna ka tare gidan rediyo ka wuni, yau ka daina zuwa gidan wancan rediyon, gobe ka daina zuwa can, yau a wannan tsarin za dole ne sai an dawo da kayan jama'a. Duk wanda ya ci haƙƙin jama'a, ko wane ne, duk ƙanƙanta shi, duk girman shi, sai mun faɗa an dawo da shi. Shi yasa duniya Ubangiji su.
Saƙonka na ƙarshe.
To saƙonmu na ƙarshe, muna kira ga al'umma ƙaramar hukumar Gwale a ci gaba da yawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna addu'a, tare da ɗan sarki jikan sarki, tare da mai girma maman ɗan sarki Hajiya Zainab Abdullahi Abbas. Kuma muna kira ga yaranmu, ku dawo da kayan nan kafin lokacin da za mu kama sunan ku.